Maryam da Shehu ko gama makarantar sakandare. Allah ya muku albarka, Allah ya sa albarka a ciki.
Amin baba.
Alhamdulillah, na gode.
Yanzu saboda Allah baba, an yi adalci kenan? Ni a haka zan kare? Na zama mi'ara koma baya kenan? Daga yin firamare an hana ni ci gaba da karatu, amma an ɗebi wasu an tura su sun yi. Ni sai dai in zauna. Haba haba, sai ka ce ni ciwo na aka yi a caca.
Shamsu, ka yi haƙuri, ba komai.
Yanzu za mu ci gaba da karatun jami'an ne?
Eh, za ku ci gaba, amma ke in son yadda nake so ne ki aure, ki zauna a gidan mijinki, domin ke ya mace gidan mijinta. Idan mijinki ya bar ki ki ci gaba da karatu, walillahi alhamdu, ki ci gaba da karatunki. A Shehu, ya kuma abin da nake so da kai, wannan dan uwanka ne, duk inda ka zama ko me ka zama, lalle ka zo ka tallafa masa akan harkar noma, domin noman nan shine gadon mu, shi kuma ka tarar mu gada gurin iyayenmu, kuma ko me muka zama a rayuwa, noman nan shine mu. Kai Shamsu, Shamsu, kai!
Baba.
Wannan wata irin ɗabi'a ce?
Ka banni da shi. Ina tunanin bai fahimce ka bane, amma ni zan je in same shi in fahimtar da shi.
To.
Ai ko in haka ne ba kyauta ba. Shikenan ka zama kenan waya ba caji?
Haba Tauda, ai kai ma ka san duk garin nan babu wanda zai gaya min wannan maganar ba tare da na ci zarafinsa ba, ko ya hana ni ba tare da na nuna masa ɓacin raina ba, sai sarkin noma.
Subhanallah. Ni mutane me yasa suke irin wannan muguntan ne a zukatansu?
Kamar ba shi ya haife ni ba.
Ai ba daidai bane. Mahaifi ka hana ɗanka karatu? To yana kashe so ka fi so kullum ya ɗau fatanya ya bayan gari? To ai su ma sun waye a wasu guraren. Allah ya kyauta.
Wata rana ake labari.
Gaskiya ne. To
Labarin ma wata rana mai faɗarsa ba zai abin nan.
Ba za ka gan shi ba.
A.
Kuma Allah ya zaka yi abu ai zaka yi.
Wallahi.
Ko an ki ko an so, in dai Allah ya zaka yi fa sai ka yi. Wannan shine kurum.
A.
Ni na yi da haka.
Bar su kawai, ba komai.
Shi ne kuran.
Da sanin Allah.
Gaskiya ne. Alaikum salam.
Salam.
Barka da yamma. Na gajiya Shehu. Kana lafiya?
Alhamdulillah. Ya dan Allah ka yi haƙuri, na san baka fahimci baba ba ne. Shi sa ranka ya ɓaci.
Wa gaya maka ban fahimce shi ba? Ai na fahimci komai Shehu. Na gane cewa yana nuna bambanci a tsakaninmu. Ku ya fi son ku fiye da ni. Ai na gane.
Haba yaya, ka daina faɗan haka. Ba wanda yake nuna bambanci a cikin mu yaya.
To in ba hakan ba ne yaya ne? Hmm? Tunda ya turo ka ka kare shi. Yaya ne? Kallele?
Kai karan kanka yaya, ka san duk karkaran nan ba wanda ya kai babanmu noma. Kuma kai ne na gaban goshi yaya. Duk abin da zai a rayuwar nan kai ne a gaba. Amfanin gonan nan idan an tashi siyarwa, kai ke zuwa ka siyar da shi. Shawara idan zai siyar da kai yaya. Duk abin da zai a rayuwar nan kai ne a gaba. Kuɗinsa kai ne yaya.
Malam Shehu kenan. Duk da wannan abubuwan da ka faɗi, shin finka nai? Eh, ni a mai da ni bawa kenan. Komai na kuɗi sai dai in nemo, amma kuma amfanin kuɗin suwaye suke yi, suke cinsa.
Yaya kenan. Ashe da a ce ni ne babba a sama da kai, da rigiman ma sai ta fi haka. Abin da kake baka kyauta yaya, ka yi haƙuri. Ni dai kaga tafiyata.
Taɓija. Gaskiya Shamsu, ƙanin nan naka bashi da kunya. Ha, yaro ya zuba yake kamar ya buɗe littafi? Wani rashin tarbiyya ne. Kuma kai ke kana kallon sa. Haba Dauda, ka bani haba Shamsu, ka bani mamaki wallahi.
Dauda kenan.
Ƙaninka?
Yau shi isa ka ga ni ba zan iya cacar baki da wannan yaron ba. Bai isa ba, bai kai ba wallahi. Ai in ba da ban ƙanina ba ne na kai zuciya ne sai kai ka san.
Azahar an taho saboda hankalin shi bai kwanta da kan titi ne kaɗai ba.
Ai ƙauye mai rige kenan ga.
To ai daga can nake dawo.
Kon Allah.
Ina yini?
Eh, ina wuni?
An yi lafiya.
Saratu, ina gajiya?
Lafiya.
Unguwa za ku je ne?
A'a, ba unguwa za mu je ba, ƙawata ta zo min ziyara, makaranta ɗaya muka yi ta, shine zan raka ta.
Wai ne lafiya ne?
Lafiya laufa. Za ku je unguwa ne?
Ba unguwa za mu je ba.
To, ikon Allah. Eh, kika ce ƙawarki ce ko?
Eh, ƙawata ce.
Allahu akbar. Eh, sannu, ya sunan malamar ne?
Ai sunanta Maryam, sunan marigayiya gare ta.
Sannu Maryama Dasu ko? Allah sarki. Manyan mata kenan. Allahu akbar. Duk mutanen gida lafiya lau?
Kowa lafiya ƙalau.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Allah sarki. Kin kawo mata ziyara? To bari in ba da kuɗin abin hawa ko?
Da dai ka bashi kawai.
A yauke kika sa ni?
A'a.
Eh?
Allah da ka bar shi Alhaji, mun gode.
A bari.
Eh.
To. Haƙi. In Allah ya taimake ni na samu dama na auri wannan yarinyar. Ta kauda man kewar da nake da ita ta kama wani ya ce mahaukaci ne. Shikenan. Allahu akbar. Shikenan.
Wai ƙawata? Dama matan shi ta rasu ne?
Ai wallahi matar ta mutu, ta rasu tun shekara ɗaya da suka wuce wajen haihuwa, kuma ɗan ma ya zo babu rai. To tun daga nan bai sake yin wani aure ba.
Min.
Dama ta yi in gaya maka ta isa gida lafiya, sannan kuma ya haƙurin mai sunanta da aka yi rashi, sannan kuma ya haƙurin zaman kaɗaici.
Na gode. Na gode ƙwarai da gaske. To a magana zahirin gaskiya, ni ban taɓa tsammanin zan samu wata yarinya da za ta shiga cikin zuciyata har ta rikita ni ta ruɗa ni ba.
Allah sarki.
To kuma sai gashi Allah ya haɗa ni da ita wannan. Don a gaskiyar magana, ni tun lokacin da na ganta a ranar, gaskiya jiya ni ban san yadda aka yi ba, wallahi kasa bacci ne. A rayuwata a gaskiya ban taɓa tsammanin zan samu wata mata da zan ji ina ƙaunarta kamar matata da ta rasu ba.
Allah sarki.
To kuma sai gashi wannan, Allah Ubangiji ya sa na ganta. Kuma babban abin ma jin daɗi, gashi sunan su ma ɗaya. Wannan abu na ji daɗinsa ƙwarai da gaske. Kai, amma na gode. To abin da nake so da ke, don Allah ina so ki faɗa mata ƙudurina a game da ita. Idan ta amince, to ina so in je in samu mahaifinta domin in gabatar masa da abin da ke cikin zuciyata.
Ƙawata yake?
Lafiya ƙalau wallahi.
Da fatan dai na zo na da ke lafiya.
Wallahi lafiya. Ƙalau.
Sannu.
Ina fatan dai sako na isa.
Sakon ki har ya isa, dan ni ma har an ƙara bani wani sako in zo in baki.
To, ina jin ki.
Dama Alhaji Musa ne ya ce yana so ki maye masa gurbin marigayiya, amma fa inda har hakan babu matsala.
To ai wannan ba wani abin matsala ba ne ƙawata. Da dai kin amince, sai dai in yi roƙon Ubangiji Allah ya sa albarka a cikin al'amarin.
Amin amin ƙawata.
Ai ba wani matsala ba ne.
Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin ƙawata. To yanzu ya labari?
Lafiya, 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 alhamdulillah, lafiya, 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 lafiya.
Girma. Adalla.
A Alhaji Sule, wato abin da ke tafe da ni, ko in ce tafe nake da ni, sunansa Alhaji Musa.
To alhamdulillah.
Shine wanda yake son Maryam yarinya.
To alhamdulillah.
Kuma amina ne na gaske. Mun yi mu'amala da shi ta alkhairi ko mun yi zumunci ya bakin zumunci. Kuma wannan magana babu ɗar a cikinta, ba fargaba. Kuma baka bi na bashi. Wato wata shekara da daɗewa muka tafi fatauci Lagos. A hanya Allah ya kawo tsautsayi, yan fashi suka tare mu.
Allahu akbar.
Ni kuɗi na aka ƙwace su.
Eh.
Shi Allah ya sa da nasa suka tsira.
Mm.
To sai ya raba nasan gida biyu, ya bani rabi, shi ya riƙe rabi.
Allahu akbar.
Muka tafi fataucin, muka je muka sayo duk kayan da za mu sayo, muka dawo. Bayan na yi kasuwa na mai da kuɗi na, na ci riba, na kawo uwar kuɗi, na ce masa, "Alhaji Musa, ga kuɗin ka." Ya ce, "A'a, ai wannan kuɗi dama ba rance ban ba, ba bashi ba."
Allah sarki. Wannan ai ya wuce amini.
Eh, ya wuce aboki.
Ya zama dan uwanka.
Ya zama dan uwa ƙwarai.
Yau duk mutumin da zai tallafa ma a rayuwa, ba ka masa. Wannan zamani wato babu abin da yake nuna ma yanayi na rayuwa irin kuɗi. Mutum ya baka jari ya ban maka, to ba ƙaramin masoyi. Ya wuce amini, ya wuce, ya zama ɗan uwa. To Allah ya sanya albarka. Allah ya sa albarka. Assalamu alaikum. Maryam. Maryam.
Na'am baba.
Me yake a cikin ɗakin nan? Bismillahir Rahmanir Rahim. Bacci yake ne?
A'a baba, ina ɗan haɗa kaya ne.
Malama Maryamu kenan. Sannu ko? Ah, Maryam.
Na'am baba.
Kin san dai duk halin da ake ciki ko? Na magana aurenki. Haka ne ko ba haka ba ne?
To yaya kike gani? Za ki auri Alhaji Musa ko kuwa? Don zaɓi na ki ne. Hmm? Maryam, kin yi shiru. To alhamdulillah. Tashi ki je. Allah ya albarka.
Amin baba.
Allah ya sa albarka a ciki, na gode. Alhamdulillah. Ikon Allah kenan. Wannan yarinya Allah ya mata albarka. Kuma na ji daɗin auren nan. A kamar yadda kuka sani, dukkaninku ‘ya'yana ne. Kuma haƙƙin ‘ya'ya baya kammaluwa akan mahaifinsu har sai ran da aka ce ya aurar da su. Wannan shi da ya sa na tara ku.
Haka ne baba.
Ina sanar da ku cewar Maryam Allah ya bata manemi. Sun zo sun same ni, mun riga mun gama magana da su, kuma nan da ɗan lokaci ƙanƙani insha Allahu za a yi auren Maryam.
Abu ya yi kyau sosai baba. Kuma muna roƙon Allah, Allah ya nuna mana wannan rana, kuma Allah ya sa alkhairi a cikin lamarin.
Amin Shehu, amin Shehu. A Shamsu, baka ce komai ba, ko baka farin ciki ne?
To me zan ci? In faɗa ta gudu, a bari ta sangarci. Tunda dai ba wani kayan ɗaki zan ba a cikin maganan nan, me yana na cewa eh ko a'a? Ni da ma riga an ware ni a cikin gida, an mai da ni wararre. Da Allah ya sa ran mahaifiyata babu shi, ba a gani, ban san dalili ba, ko a caca aka siyo ni a cikin gida. Zan ce muku. Aka tashi kuma sai an yi.
Wannan irin yaro ne Shamsu. Ni na rasa irin halinsa. Ban taɓa sanin yaron nan murɗaɗɗe ba ne sai wannan lokutan. Wani irin murɗaɗɗen yaro ne. Sun ne masa magana auren ƴan uwarsa, tashi ya fita ya nemi zance irin wannan.
Kai haƙuri baba. Insha Allah za mu kasance masu biyayya da duk abin da ka umarce mu.
Kaga abin da nake gudu kenan.
Na rana tsaka sake ki ɗauko mana wani bare? Eh? Ki ɗauko mana wani daban wanda ba mu san shi ba, mu san asalinsa ba.
To ai yaya, gani ne jiya lokacin da baba yake magana. Baka kawo mishi maganan Dauda ba. Kuma shi Dauda sai in ya gani a hanya yake tare ni, bai turo magabatansa gida ba. Shi kuma sai da ya zo nemi izini a wajen baba kafin ya fara zuwa wajena. Kawai kai haƙuri.
Na yi miki kyau. Na yi miki kyau.
Maryam. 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 Wannan ɗan gidan nan ne kuwa?
Wallahi Alhaji, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Kawai haushi yake ji saboda baba ya kai mu makaranta ni da ƙanina, shi ba a sa shi ba. Shi yasa.
Bai yi makarantar boko ba kenan.
Bai yi ba.
Gaskiya Maryam, za a samu matsala.
Wallahi Alhaji, matsala ma ba guda ɗaya ba.
Maryam, ina so in same ki cikin sukuni da walwala. Na dawo da yamma.
To Alhaji.
Da Allah kar ku tashi hankali, kar ku faɗa. Amarya.
Ah, Alhaji, aka fito?
To, eh, ya kamata in fita. Saboda in leƙa bakin kasuwan nan in ga abubuwan da za su gudana. Ina da baƙi waɗanda ya kamata wasu ma tun satin da ya wuce suke so mu zauna da su. To saboda hidimomin da suka zo suka dabaibaye ni, zan leƙa in ga kuma yadda abubuwa za su ci gaba. An ɗan huta ai.
Gaskiya ya kamata.
To shi kenan.
To Alhaji, ka yi kyau dai, amma hulan naka ce. Ka mai da shi baya son ɗan gyara maka.
Ya za a yi mata?
Ka ɗan turo shi gaba sai ka ɗan karkatar da shi sai ya fi kyau.
To ai ni haka nake sa hulata. Haka? Sai in yi haka.
Yawwa, ka gani da ya maka kyau sai ka sake dawowa ɗan saurayi.
To da menene ni?
To ai ka ƙara zama saurayi sosai.
Na gode. Amarya kenan. Kin san wani abu? A yau duk wanda yake shirin bata min rai to nemi wata rana, amma dai a yau kam ba abin da mutum zai mai bata min rai.
Allah Alhaji.
Saboda kalaman da kika yi min sun zauna cikin zuciyata, ina cike da farin ciki. Sakamakon haka zan miki wata ƴar ƙaramar kyauta.
To.
Ƙarama ce kyautar, ba mai yawa ba. Yawwa. Zan maki kyautar dalolin Amurka.
Alhaji, me zan yi da shi?
Dala Amurka ce, ki riƙe. Ke mata mai arziki ce. Ke ma mai arziki ce.
Wow.
Ki aje su.
To Alhaji, na gode.
Wannan ba wani abu ba ne. Yar ƙaramar kyauta ce. Na gode da abin da kika yi.
To yanzu kaga tun da abokan aikinka suna son ganin ka, ya kamata ka je ka gansu.
Na gode.
Amma da an yi sallar azahar.
To.
Maryam.
An baba.
Ki ba mijinki. Ga yan uwanki nan. Ke ce karama, ki bi su, kin ji ko? Ki bi sau da ƙafa, zama tamfar iyayenki. Na gode.
Ya ƙara lafiya. To, kin ga abin da baba ya faɗa. Shamsu, ka ji ga dai kai ne babba. Shehu, wannan ita ce ƙaramar ku. To, Allah ku ji abin da baba ya faɗa, duk abin da za ku yi, ku haɗa kanku, ku yi gabaki ɗaya. Ga ita mace ce. Kin gane ai. Ki yi biyayya ga 'yan uwanki, kin ji? Allah ya ƙara haɗa kanku. Zan dawo da yamma sai in ɗauke ki. Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara masa lafiya. Shehu, sai na dawo.
Baba? Baba? Alhaji?
Na?
Baba?